Boddiya yana fita gidan ya daina mata daɗi, ta rasa ma me ke damunta bare kuma me ke mata daɗi. Dawowa ya cikin sauri ba tare da lokacin nasa ya dawo ba. Ya ce daga school ɗinku aka kira ni za ku fara exam, su kansu 'yan school ɗin ma ba su sani ba sai yau abin ya zo cikin sauri. Da haka ki faɗa duk abin da kike da buƙata in siyo miki gobe insha Allah sai ki je school ɗin. Ai jikinki ya ɗan yi ƙarfi za ki iya ko? Har ga Allah cikin ran Boɗi bata son zuwa ko ina in ba wai tare da shi ba, musamman wajen da zai raba ta da shakar ƙamshin jikinsa da jin ɗuminsa. A raunane ta ce masa eh insha Allah alright, ga takarda ki min list ɗin komai a nan. Karɓa ta rubuta masa duk abin da take buƙata, zuciyar dai babu daɗi. Har zai fita ta ce Boɗo am. Jiwaye yana menene, akwai abin da kike manta ne? A'a ba komai ta faɗa kai tana kawar da kai. Kai tsaye wucewa ya yi mata zuwa shopping ɗin, sannan ya dawo ya bata har da sabuwar waya da sabon sim. Ga wayar nan a nan da sim, kina tafiya da ita, in dai akwai wata matsala ko kin ji jikinki ba daɗi ki kira ni. Karɓa ce tana yi masa godiya. Washe gari ko barcin asuba bai bari ta koma ba, ya tashe ta ta yi shirin school. Sam rai ba daɗi haka ya tasa ta a gaba ta shiga mota. Suna cikin tafiya ji ta numfashinta yana shirin ɗaukiya, ba ta jin daɗin iskar da take shaƙa. Cikin sauri ta ce direban don Allah mu juya gida, akwai abun da na manta. Duk a tunaninta kafin su koma gida ai Rawan ya tafi asibiti, yadda za ta ji daɗin ɗaukan turarensa ta sa a jaka. Suna koma cikin sauri ta shige ɗakin ta nufi dressing mirror, turarensa ta ɗauka tana fesa a jikinta. Ga ƙamshin da ya taji amma bai mata yadda take so ba. Tsayawa ta tana tunanin mafita. Can da sauri ta nufi gun kayan wankin da ta ɗauki rigarsa tana sa a hancinta. Ta wani irin ajiyar zuciya, murmushi ta fara tana faɗin alhamdulillah. Za ta sa cikin jaka kenan sai ga ruwan ya fito daga toilet, da sauri ta tura rigar cikin hijabinta. Shi ko ya ga komai kamar zai dariya ya kumshe tare da nunawa kamar bai san me take ba. Ya da lafiya ko kin manta wani abu ne? Cikin murya Buɗi ta ce ba jakata na manta. Tana faɗa haka ruwan ya kalli jakan nata a hannunta, ita ma kallon hannunta ta ce dama abun ciki na zo ɗauka. Ta ƙarasa magana tana ficewa a ɗakin cikin sauri. Mota ta koma ta ce mu tafi da sauri don Allah. Suna fara tafiya ko ta ciro wannan riga tana shaƙa tare da ajiyar numfashi. Daga ranar ko kullum za ta tafi school sai ta faki ido ta ɗauki rigar Rawan ta sa a jaka. Dare ko na yi tuni tun tana jin kunya har ta sake kankame sa jiki take yi su yi barci tamkar za ta shige cikinsa. Rayuwarsu ta lokaci da take yarinta ta dawo mata sabuwa fil. Ba ta da burin da ya wuce ta ganta ga ta gashi a gida. Ranar wata Asabar kwance take a cinyarsa. Ta baza gashin kanta yana wasa da shi. Ta ce Boda am, ya ce na'am. Me yasa yanzu nake jin jikina wani iri ba ƙarfi kamar da kuma kullum ina shan magani? Ruwa ce kila kin ƙara girma ne. Girma kuma? Banda wanda nake da shi, ni kan ai na girma abuna daman. Dariya kawai ya ce bai ce mata komai ba. Kullum shakuwa ƙara shiga tsakanin su take, musamman in ba aiki suna tare manne da juna. Tana jikinsa ba dare ba rana. Kulawa kullum ƙara samu take domin Ruwan ya ma fi damuwa da ita fiye da kansa. Da ke surarta ba mai bayyanar da ciki ba ne har yayi wata 7, amma in ba tsoffi ko manyan mutane babu mai fahimtar cewa da ciki a jikinta. Gashi kullum ci take kamar ba gobe, har Ruwan na sokwananta da acici. Ita kuwa a jikinta tunda yanzu bata da muradin da ya zace ta ci abinci shine kawai ke kwantar mata da hankali, sai kwanciya a jikinsa. Ita dai ta ga abubuwa na tafiya kuma bata ga period ɗinta ba. A tunaninta saboda kusantar da Rawan ya mata ne yasa ta daina zuwa, tun da daman ya taɓa faɗa mata in ta yi aure aka yi tarayyar aure da ita za ta iya samun sauƙin ciwon cikin, wataƙila ma wasu in sun yi aure sukan jima ba su yi period ɗin ba. Wannan ne ya bata damar ta ci gaba da rayuwarta ba tare da zargar komai ba, duk da cewa dai yarinta ta fi yawa a hakan. Ganin kula da wanke bata ne kuwa yasa ta sake masa gaba ɗaya suke rayuwar farin ciki. Tashi ta da safiyar Ruwan ya koma barci, ta ji jikinta ba daɗi tana so ta yi wanka, tana zuwa toilet kawai ta ga cikinta ya kumburo kuma ta taɓa, sai a lokacin ta tuna da cewa wani lokacin fa tana jin motsi a cikinta amma ba taɓa damuwa da hakan ba bare ta san menene dalili. Ganin wannan kumburorin da ke cikin ta yayi ne yasa ta razana da gudu ta fito a toilet tana na shiga uku, cikina, jikina, wayyo Allah cikina. A razane Ruwan ya farka, kuka ta fara cike ta riƙe shi tana riƙe da cikin tana kuka. Ruwan ya ce ciki ne da ke, baki ga yadda ya ƙara kyau ba kuma kika ƙara kyau. Wata irin zabura ta yi a gigice ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku, na mutu, na lalace, ciki fa kace ni me yasa zaka min haka? Me yasa zaka zaɓi ka cutar da ni? Bana son cikin nan, wallahi bana so, na gwammace da dinga mutuwa fiye da ganin wannan cikin a jikina, ba zan taɓa rayuwa da shi ba ta kowane hali sai an zubar da cikin nan. Subhanallah, astaghfirullah. Ki daina wa'innan maganganun, ki yi haƙuri mana. Yanzu cikin na ciki na cikin wata 7, in kika ce za ki tada hankali za a iya samun matsala da dukkan ku za ku rasa rayukanku. Ki kwantar da hankalinki, Ruwan ya faɗa yana riƙe ta. Fitse jikinta ta yi tana Na gwammace da in rasa raina fiye da rayuwa da wannan abun da ke cikina, kuma wallahi zan iya komai don ganin na rabu da shi. Kuma wallahi zan iya yin komai don na ga na rabu da shi. Saura watanni kaɗan fa Rayan ya dawo ka sallame ni. Rayan kaɗai nake da burin haifar wa yara, amma ba kai ba. Da ce zan san abin da zai afku a kaddarar ranar da aka kasance ni da ko zan rasa numfashina ne ba zan taɓa bari ka ci nasara a kaina ba. Ciki wata 7 a jikina ban sani ba, kuma ko da na ji wani abun na damuna ne magana sai ka ce min malaria ne. Ka kawar min da duk wani tunani na, ka siye ni da kyautatawa. Bana so, bana so, kuma bazan taɓa so ba. Ficewa ta daga ɗakin ta koma nata tana kuka tare da kulle ƙofar. Murmushi kawai Rawan ya ci gaba da harkokin gabansa domin bai ɗauki batun nata da muhimmanci ba. Kamar wasa abu ya zama gaske, domin Baɗi kullum cikin kuka take, ta ma daina kula da Rawan ɗin. Duk magana da zai ita dai magana ta ɗaya ce, ya cire mata cikin jikinta ko kuma ya barta ta je ta cire, tunda ya hana ta koda fita ne da ta je bakin gate ake dakatar da ita. Lamari har kwana 3 ba ci ba sha, bare sai kunci da baƙaƙe maganganu, ko wanka ba ta yi. Duk da haka Rawan lallaɓa ta yake, don a tunaninsa shaƙuwar da suka yi lokacin cikin nan kaɗai ya isa ya sa ta zub da makaman yaƙin ta ta so shi, ashe ba haka ba ne da saura. Ita ko har cikin ranta ƙara jin tsanarsa take ji da haushinsa. Duk yadda za ta yi ta fice daga gidan ta amma babu dama, hakan yasa ta yi dabarar sacin maganin zub da ciki a Google, aiko ta samu tuni ta rubuta a takarda ta bawa mai gadin nan. Nan take shi ko ya je kemis ya siyo. Waya uku ta haɗiye maganin ta shanye, aiko tuni ciki ya fara murɗawa, jini na zubawa. Ruwa na dawa ya fara cin karo da jini a falo, gaban sa ya mummunan faɗuwa, ya ƙarasa kuwa tana nan tana murɗawa. Idon sa idon kwalin magani yana dubawa ya ga na zub da ciki ne, ko wani irin fusata da yayi kamar ya ɗauke ta ya buga ta da ƙasa. Ya fara jin abin da ya tuna ne kawai ya kwantar masa da hankali kan cewa sai dai ta wahala amma cikin nan ba zai fita ba. Tunda ya riga ya kai wata 7, ko da za a cire sai dai in aiki za a yi mata, aikin ma babba wanda zai isa a rasa ta rasa ranta ba. Durƙusawa yayi a gaban tana, yanzu duk tsanata ce ta za ta saka ki zubar min da gudan jini na, halittar da bata ji ba bata gani ba. Shin menene ne miki da zafi da zaki ba ki yafe min ba? Kenan ba za ki taɓa sona ba? Ni ina son ciki na buɗe kuma ina so na rayu da shi. Ki yi haƙuri, in dai ni ne ba ma za ki kuma gani na ba. In kin haihu sai a bani, ni ina so. Yanzu ga kin sha maganin da zai sa ki zubar da jini ya wahalar da ke, amma cikin ba zai taɓa fita ba. Tunda ya riga da ya tsufa, kuma duk ni ne sila ko? Na yi da na sani, duk da cewa bana da iko hana ki kaina giftawar ƙaddara, amma kuwa da ina da ita da na yi. Tuntuni na yi ƙoƙarin kawar da ƙaddarar da za ta sa in kusance ki har ciki ya shiga tsakanina da ke. Na yarda kam ba musu kin tsane ni, na gaskata hakan. Bana ma tunanin zaki so ni tunda ba ma abun cikin ki ba, har rayuwarki kina son salwantarwa saboda kuskure na kawai. Shikenan ki haƙuri, na yi kuskure da tunanina ya bani cewa shaƙuwar mu ta sa kin fara suna, don Allah ki yafe min kin ji. Ya ƙarasa magana yana ficewa daga ɗakin. Ita kuwa ko a jikinta babban takaicin shine da ya ce cikin ba zai zuba ba, sai dai ta wahala kawai. Cikin dare ta ji wata azababbiyar yunwa, hakan yasa ta nufi kicin, ba yadda za ta yi, aiko ta tarar ba alamar girkin da aka yi a kicin ɗin, hakan ta haɗa ti ta sha, ta koma ta kwanta ba yadda za ta yi. Da safe ta ji mamaki sosai Ruwan bai buga mata ta tashi sallar asuba ba. A zuciya ta ce fushi ma yake damuwarka ne. Tan ta matse ma ni damuwa ta bata wuce cikin nan ya fita ba. Haka dai har rana babu shi babu a labarinsa. Fita ta tambayi mai gadi ko ya fita ne, nan yake sanar da ita cewa ai tun safiyar jiya da ya fita bai dawo ba. Amma ya bar salahun cewa duk abin da take so a mata, abinci ma ya ce ana kawowa. Nan ma ko ke zo a gaban mai gadin ta ce oho dai ta nono fari, in ya so ma kar ya dawo. Abinci da aka kawo mata ta fara gyarawa, zama ta za ta ƙalƙala lomar farko ta ji ba tas, ga yunwa haka ta turawa, ƙarshe kuwa bata tashi a gun ba ta amayar, ga jikinta yayi nauyi ta kasa tashi ta wanke baki ma bare a gyara wajen da ta ɓata, ido yayi luhu-luhu, dan yanzu in ba Rawan ne yayi girki ba bata iya ci sam, ko ta cin ma sai ta amayar. Abu ƙara girma yake, daga sati ana neman wata, ciki na ƙara tsufa. Babu Rawan babu dalilinsa. A ƙarshe ta dage ta kira wayarsa, aiko a kashe. Kullum sai ta gwada duk motsin hannunta na kan lambarsa, amma babu amsa a kashe. Ƙara jamewa ta ta ƙara baƙi mai muni, ga rashin gyara, ga yunwa, ga damuwa, uwa uba ga ciki na ta tsufa. Tun tana iya kuka har ta gagara don wahala, sai dai ta ɗauki hoton Rawan ta rungume tana kallo kawai. Tana kwance kamar an mintsine ta, ta tashi ta ƙara try amma wayar a kashe, babu canji. Na shiga uku ni kan. Ina ka shiga baɗo am? Allah ya sa kana lafiya duk inda zaka kasance. Magana ta yi kenan a cikin kuka. Tuna da ta yi Granny, cikin sauri ta zabura tare da ɗaukan wayar ta kira numbar ta. Assalamu alaikum. Ina wuni Granny? Wa alaikum salam, lafiya ƙawata. Fatan kina lafiya, yau an tuna da ni kenan. Ƙaƙalo murmushi dole buɗe ta yi. Alhamdulillah, na ga kwana 2 ba mu gaisa ba ne daman. Masha Allah, aiko na ji daɗi. Ya mai gidan nakin kwana 2 shi ma ya manta da mu.
Ko da kin ƙwace min shine kin hana shi ya kira ni ko saboda na fi ki iya gayu. Gabanta ne wata mummunar faɗuwa a sanye ta amsa, yana lafiya shi ma, ina ga aiki ne masa yawa amma zan faɗa masa in ya dawo. Gabanta ne wata mummunar faɗuwa a sanye ta amsa, yana lafiya shi ma, ina ga aiki ne masa yawa amma zan faɗa masa in ya dawo. Hakan yayi ko? To yayi kyau. Allah ya albarka, ki gaida min shi. Da amin ta amsa kawai ta kwanta a wajen, zuciya tana bugawa cikin sauri domin ya tabbata Rawan baya Malaysia. Babban tashi hankalin ta sanar cewa ita ce sanadin koma me ya faru domin shi yayi yadda zai shawo kanta ta kifur. Hankalinta ya ƙara dunguma ya tashi, ta ma rasa inda za ta sa kanta. Fita dai ta samu mai gadi tana kuka, ya faɗa mata inda Rawan yake, a ce masa ya zo wallahi ta duba. Ta fasa zubar da cikin, ba za ta ƙara aikata kuskure makamancin haka ba. Shi ko mai gadi ya shaida mata ba abin da ya sani dangane da tafiyar Rawan illa a ranar da duk yanayinsa ya bayyana cikin matsanancin ɓacin rai tare da damuwa babba. Yanayin da bai taɓa ganin sa a ciki ba tun da ya fara aiki sai wannan ranar. Ya tausaya mata sosai, ji yake a ransa dama yana da hanyar da zai iya nemo mata Rawan ko dan cikin natan da ke jikinta. Ta ya bata ta fita ta je ko asibiti ne ta samu Ammar ko ya san inda yake, amma sam ya ƙi tare jaddada mata cewa Rawan ya ce duk yadda za a yi kada ya bari ta fita domin ya sa allura da komai da ke wakana a gidan. Bayan da ya iya haka ta koma ta fawwala wa Allah lamuranta, banda sallah ba abin da take, tana neman gafarar Ubangiji tana da na Rawan. Hatta kai ta kawo Salama a zaune take ba ta iya tsayawa saboda yadda jikinta ya mata nauyi ga tarin damuwa. Mai gadi ko kullum cikin duba ta yake tabbatar da halin da take ciki gudun kada naƙuda ya riske ta ba tare da sanin kowa ba a samu matsala. Rayuwa ko kullum ƙara yi mata tsanani take, farin ciki ɗaya kawai take kai Ubangiji kukanta da ke ƙarfafa mata tare da miƙa dangana a gare shi. Ta karaya ta sa a ranta kawai bata da wata mafitar da ya zarce ta sanar da Granny abin da ake ciki, kuma me zai faru ya faru kawai, inda za su bincika mata inda Rawan yake. Waya ta ɗauka ta kira ta, tana jin muryar Granny kawai ta fashe da kuka. Granny, ban gansa ba wallahi. Ban gansa ba, ya bace mun yau kusan wata 2 kenan. Na yi alƙawarin ba zan ƙara aikata wani abu da baya so ba bare ya ɓata masa. Ta ƙarasa tare da ƙara fashewa da kuka. Granny ta ce, waye kuma? Waye baki gani ba? Me yake faruwa ne? Bando am ne Granny, na masa laifi Granny, nace zan zubar da cikin ya tafi ya bar ni. Wallahi ba zan iya rayuwa babu shi ba. Ina son sa, ina ƙaunar sa Granny. Da Allah ki taimaka min a samo min inda yake, kar in mutu ba mu haɗu ba. Ko da ce zan mutu zan matse numfashi na har sai na haifa masa abin da yake ciki na. Da Allah ki taimaka min, faɗi ta faɗa. To sai ta ba ma Granny ta ce, ya isa yanzu ki daina kuka. Dama wai baki zub da cikin ba ne? A duk tunanina ai yanzu kin zubda. Rawan na nan Malaysia, ko ranar ma da kika kira yana nan tunda kuka samu matsala ya taho nan. Ya kama ciwo tun don ina ga bai fi ma kwana 3 da fara dan warwarewa ba. Ya san da ni komai tun zuwansa, wanda ni na ƙara sanya shi ya ɓoye komai ga kowa sai ni kaɗai. Na ƙara jaddada cewa ba zai taɓa komawa ba saboda yanayin da ya zo mana ma kaɗai ba ƙaramin tashi hankali ba ne. Ki haka ake rayuwa ko za ki tsani kowa a duniya? A duniyar nan ai bai ce a ce za ki tsani Rawan ba, duk da cewa shi ma da nasa laifin kamar yadda ke ma da naki. Amma wannan san ba rayuwa ba ce, kina mace a ce ba ki jin tausayin abin da ke ciki, bare ma mijinki. To a ɗinki ina ƙaunarsa fiye da komai a duniyar nan, daman mijina ne, ni kaɗai na sani, ni kaɗai ce nasa, ya ƙara min ki a matsayin kishiya, yanzu kuwa na fasa. Cikin kwabaɗi ta ce, don Allah ki barci barci Granny, wallahi Allah ba zan ƙara ba. Na yi nadama, ki ce ya yafe min ya dawo ko don cikin da ke cikina. Ba don ni ba, ba don halina ba, don Allah. Kasar Granny ta yi abin ta buɗe ta dinga kira ta ki ɗauka fir kuma ta ki ba wa Rawan labari kan cewa sun yi magana da Baɗi. Ci gaba da kiran Granny ta yi ba dare ba rana. Kullum da Granny ta gaji ranar ta ƙara ɗauka. Cikin muryar damuwa Baɗi ta ce, don Allah ko ba zai dawo ba ma Granny, ki barin in ji muryarsa in ba sa haƙuri ya yafe min. Shi kaɗai ne gatana, shi ne mijina kuma mahaifi sannan mahaifiyata. Bana da biyunsa a yanzu cikin wannan duniyar, ban san ina zan sa raina ba. In bar duniyar nan da alhakinsa ba, dan Allah dan Annabi ki tallafa min Granny. Ranar duk ta fi bawa Granny tausayi, hakan yasa ta ce, na ji ya isa haka. Tunda da kin yi nadama, ai alhamdulillah. Ban yi alƙawarin haɗa ki da shi a waya ba, amma na miki alƙawarin insha Allah yana daf da dawowa, a kowane lokaci za ki iya jin sa. Amma da sharaɗin in na ƙara jin wani abu, in na ƙara jin wani abu, idan na ƙara jin wani abu, ni da kaina zan taho Najeriya sai na raba auren nan, kowa ma ya huta. Buɗi ta yi farin ciki sosai domin ta tabbatar tun da Granny ta faɗa hakan to fa ta tabbata ba makawa Rawan zai iya zawowa a kowane lokacin. Duk da rashin jin daɗin da ake, amma kullum sai ta shirya ta yi wanka ta zauna tana jiran sa. Ko motsin mai aiki da mai gadi da ya ɗauko mata ta ji don gyaran gida sai ta manta da zata ko sai ta manta za ta zata Rawan ne. Da sauri za ta tashi tana murna, amma tana zuwa ta ga ba shi ba ne.
Sai ta koma ta zauna don takaici. Wani lokacin ma za ta ja ƙafa ta dawo, ban da hawaye ba abin da take sauka a fuskarta. Wasa wasa ciki har ya kai wata 9 haihuwa, ko yanzu ko yau ko gobe, har ta fara fidda tsammanin dawowar Rawan ɗin. Zaune take kan sallaya tana jan carbi, idanunta a rufe. Buɗe ƙofa da motsin da ta jiyo bai sa ta yi ko gizo ba, domin zuciyarta ba ta ayyana mata komai ba. Sai mai aiki ce ke dawowa. Mai aiki ne ya kawo mata abinci. Kamshin da ta fara shaƙe ne sa ta faɗawa wata duniya, tana ƙara buɗe ƙofofin hancinta. Kamshin da tafi muradi fiye da kowanne a duniya. Kamshin da ke kwantar mata da hankali. Kamshin da take ta yi kewa sama da watanni 3. Ji take tamkar a mafarki a ranta tana, "Ya ilahi, kar ka sa in farka cikin wannan daddaɗan mafarki. Ya ilahi, ka ɗauki raina a cikinsa. Na zaɓi in zauna a haka muddin zan ci gaba da sheƙar wannan ƙamshin. Shi na fi so fiye da kowane ƙamshi a duniya." Rungume ta Rawan yayi, ita ma cikin sauri ta kankame sa ba tare da ta buɗe idonta ba. A zahiri ta furta, "Ubangiji na, kada ka sa na farka, na roƙe ka Bodo am, ka yafe min cikin mafarkin nan, wataƙila ba ma da rabon ganawa ne a zahiri, ka yafe min dan Allah, ba dan ni ba. Bodiya, open your eyes. Ba mafarki ba ne, gani nan ni ne, buɗe idanunki ki gani." Da sauri ta buɗe idonta tana kallon Rawan, tuni ta ƙara rungume sa tana kuka. "Bodo am, dan Allah ka yafe min, kamar alƙawari ba za ka kuma bari na ba. Wannan hukuncin ya min tsauri, na kasa jurewa, in ka ƙara mutuwa zan yi." Murmushi Rawan ya ce, "Da gaske kin yi kewata? Kuma kina so na?" Cikin wasa ta dake sa cike da shagwaɓa za ta yi magana, kawai ji ta yi wani abu a cikinta. Wata irin ƙara ta sake, "Bodo am, ciki na, wayyo Allah na." Tuni Rawan ya ruɗe. Mota ya sa ta suka nufi asibiti. Suna zuwa ya kai ta ɗakin haihuwa da ya bincika ya tabbatar ba za ta iya haihuwa da kanta ba saboda yaron ya yi mata girma, aikin ma sai dai a yi ta kawai, amma za a iya rasa ɗaya daga ciki. Amur na jin hakan shi ma hankalinsa ya tashi, tuni shi ma ya shirya domin yin ƙoƙarin ceto rayuwarsu. Ita kuwa Boɗi ta kare gaba ɗaya tunda ta ga wani ruwa na zuba ta can kuma ya koma jini. Ta riƙe hannun Rawan tana, "Boɗi am, ka daina damuwa, insha Allah zan haifa ma bebin da kake so. Ni dai na san ba zan rayu ba, amma ka yafe min, kuma kar ka ba bebin mu labari na, kaji? Na san in ta ji labarin za ta tsane ni, ba za ta taɓa so na ba, bare ta alfahari da ni. Na nuna son ka fiye da kowa kuma na yi butulci." Ya kasa jurewa shi ma kukan ya fara. "Ki daina, ki bari dan Allah, ki bari, za ki rayu ke ma kamar kowace uwa, za ki rayu da duk abin da kika haifa, ki bari." Ya kasa shiga ɗakin aikin don ko ya shiga ma ba zai iya ba. Amur ne da sauran ma'aikatan suka yi gaba don yin aikin. Da ƙyar buɗe ta sake hannun Rawan yana kuka tana kuka. Sai da suka ɗauki wajen awa guda sai ga Amur ya fito yana kuka shaɓe-shaɓe, shi ma ya gagara jurewa. Rike masa gaban rigar Rawan ya yi cikin zafin rai. "Kar ka ce min ta mutu, wallahi idan ka sanar da ni ta mutu, wallahi kai ma sai na kashe ka." Share hawaye Amur ya yi yana faɗin, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ne kawai ya iya ikonsa. Mun yi nasarar cire yara har uku a cikinta, biyu maza ɗaya mace, sannan daga ciki har suna raye dukkansu. Babban ne farin ciki kuma abun godewa Allah ne. Na yi mamaki sai kuma ta ban tausayi sosai. Yau na ƙara tabbatar da ƙuduri da ƙarfin iko irin na Ubangiji, a ce wannan cikin yara uku ce ciki kuma suka rayu." Rawan bai tsaya sauraron sa ba tun da ya ji amsa da ya fi buƙatar ji, tuni ya sake sa ya yi sujjada yana mai wa Ubangijinsa godiya. Sannan ya tashi cikin gudu ya ƙarasa cikin ɗakin. Yaran ga sunan su uku a jere akan gado an lulluɓe su. Ko ta kansu bai yi ba, tuni ya ƙarasa gun Buɗi. Ga dukkan alamu har yanzu allura bata sake ta ba, don ban da sumbatu ba abin da take yi. "Boda am, ka yafe min dan Allah, ka yafe min. Zan haifa maka bebin, zan haifa maka su. Sai in tafi." Rike mata hannu yayi tare da sakar mata kiss, yana sa hannu yana goge mata da azaba da ke kwaranyar a fuskarta. "Alhamdulillah, Allah na gode maka." Abin da ya iya faɗa kenan kawai yana riƙe da hannunta. Idanunsa kuwa na kanta, ko gezo ma baya yi. Amur ne ya shigo da wata nurse ɗauke da kayan yara guda uku sun siyo aka sanya babies ɗin. Ya kalli Rawan cikin sigar tsokana ya ce, "Wato ba a ma ta triple zama sai ta uwarsu." Murmushi kawai Rawan ya zuciyarsa na ba za ka gane ba ne ba. Shirya yaran suka yi kasaf sannan suka maida su wani ɗaki, ita ma aka maida ta can ɗakin. Tun tana sumbatu har bacci awon gaba da ita, sai can cikin dare ta farka. Tana farka ya Rawan ya ce, "Baɗi, kin tashi, ya jikin? Bayan da yake miki ciwo ko?" Murmushi ta ce, "Daman ban mutu ba, wai ina raye, Bodo am, na haihu ne? Ina bebin ka, nuna min kaji?" Ta karasa tana ƙoƙarin tashi, riƙe ta yace, "Kar ki tashi, jikinki ba ƙarfi, kuma akwai ɗinki a jikinki yanzu, albishirinki, goro fari sal." Baɗi ta faɗa, "Kin haifa ƴan uku, amma duk da ni suke kama fa." Shugaba fuska ta ce, "Ni na san da ni suke kama, ba da kai ba fa." Tashi ya ɗauko su duka yana nuna mata. Yaran kyakkyawa ne sosai, mata biyu kamannin Bodi suka yi sak, amma sun yi farin Rawan. Wankan ya ƙara musu kyau sosai. Namiji ko kamar sa ɗaya da Rawan.
Komai da komai tamkar sun raba yaran ne. Ganin su yasa Baɗi sakin wani murmushi mai ɗauke da hawaye, a ranta take jin tsananin ƙaunar yaran nata na shiga jikinta. Cikin sanyin murya ta ce, "Baɗi, dan dama yanzu da na kashe su duka ko? Kuma da na san ba za su taɓa yafe mun ba, kamar yadda Ubangiji ma ba zai taɓa yafe mun ba." Rawan ya ce, "Ki daina tunawa, ai ya wuce yanzu ko? Ni dai tun da kin haifa min su zan riƙe su, in baki takardar ki auri wanda kike so. Allah ya sa miki albarka, ya saka miki da alkhairi." To masu saurare, zan dakata a nan.